Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil mursalin. Jama'a masu kallo da saurare, mun dawo don ci gaba da amsa tambayoyinku, kuma kar a manta muna tare da Malam Abubakar Muktar yana amsa tambayoyin nan dai da kuka ainihin turo mana. To akramakallahu, kafin mu je hutun rabin lokaci dama mun ainihin amsa wasu tambayoyin. To ga inda muka tsaya shine wata tambaya ce muka samu daga Jamila Zink. Ta ce, assalamu alaikum malam, menene hukuncin wanda baya kishin matarsa?
To, wanda baya kishin matarsa ana ce masa dayyuth. Ya zo a hadisi, la yadkhulul jannata dayyuth.
Na'am. Subhanallah.
Mutumin da baya kishin matarsa bai zai shiga aljanna ba.
Na'am.
To amma me ake nufi da mutum baya kishin matarsa?
Haka.
Shine wani zai iya zuwa ya taɓa ta bai ji komai ba. Zai iya barinta ta fita ta je wani wuri ta yi lalata, shi bai damu ba. Wani zai iya shiga gidansa ya yi lalata da ita ko ya yi harka da ita ko wasa da ita duk ba tare da ya damu ba.
Subhanallah. Subhanallah.
To kaga wannan shashanci ne. Saboda haka mutum ya kishin matarsa wannan wajibi ne. Bare so wani ya mu'amala da ita ba, bare so wani ya taɓa ta ba. To wannan shine ɗan mutum kenan wanda ya zama cikakken mutum. To saboda haka rashin kishin mace wato sokanci ne, kuma ya saɓa wa addinin musulunci, kuma yana jawo ɓarna da fasadi. Ita dai mace tattalinta ake yi, ɓoye ta ake yi. Shi yasa ba a yadda ta fita daga gidanka ba sai da izininka.
Na'am.
Shi yasa za ka shingace ta a cikin gida. In za ta fita kuma sai a cikin hijabi za ta shiga. Duka wannan kishin mace ne. Amma matarka ta fita tsirara tsirara, kai baka damu ba.
Na'am.
Kowa ya zo, wani zai iya zuwa ya kama hannunta yana yawo da ita, kai baka damu ba.
Subhanallah.
Wannan rashin kishin mata ne. Ko kuma kamar yadda wasu jahilai suke yi wanda ba su san addini ba, suna kuma kiran sunan musu musulmi, canjin mata da suke, wannan haramun ne.
Canji?
Canji, wannan ya ba matar, mutum ya ɗauki matarsa ya tura ta wajen abokinsa, shi ma ya ɗauko matarsa ya tura wajensa, shikenan sai su yi lalata da matan juna. Kaga wannan duka rashin kishi ne, kuma shashanci ne wannan da jahilci.
Subhanallah.
To duk irin wannan abubuwan suna ke cewa rashin kishin mace. Mutum baya kishin matarsa. Duk wanda ya haka to ɗabi'unsa ma masu kyau ba ne, kuma ya zo a hadisi ba zai shiga aljanna ba. Allah ya sauwaƙe.
Subhanallah. Amin ya rabbal alamina. To wannan kuma malam ba tambaya ba ce, jinjinawa ne. Ya ce, malamai ina yawan sauraron ku, a gaskiya wannan shirin ba musulmi kaɗai suke amfana da shi ba. Ina jinjina maku, Allah ya taimake ku, amin. Daga mai bushara Raymond B. Kilobas, Zing Local Government. To kaji malam ba musulmi ba ne amma yana sauraron mu wannan filin kuma yana jinjinawa.
Allah sarki. To mun gode.
To Ramos, mun karanta takardar kuma mun yaba, Allah ya taimaka, Allah ya sa ka zama musulmi mu tafi tare da kai.
Masha Allah.
Tambaya ta gaba, assalamu alaikum malam, ni ne na yi azumin watan Ramadana na sha huɗu sai ya ɗauke, wato jinin da kenan. Na yi wanka, washe gari ma na ɗau azumi, sai bayan kwana 2 sai na kalli jini ya dawo, sai na wanke. Daga nan kuma bai sake dawowa ba. Ya matsayin azumi na?
To, in dai har al'adanki dama kwana 4 kawai take yi, to daga lokacin da ta yi kwana 4 nan kin gama al'adanki.
Na'am.
Bayan kwana 2 da jini ya sake dawowa, wannan ba jinin al'ada ba ne, saboda haka bai zai karya miki azuminki ba.
Na'am.
Saboda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mai jinin istihada cewa ta bar sallah a iya kwanakin da dama jinin ta yake zuwa mata na al'adanta.
Na'am.
Amma idan al'adanki kwana 5 yake ko 6, sai kika yi kwana 4, sai bayan kwana 2 jini ya sake dawowa, to wanda ya dawo ɗin cikon kwanakin al'adanki ne. Shi ma na al'ada ne, saboda haka wannan jinin ya ɓata miki wannan azumi. Bayan Ramadana za ki biya azumi guda ɗaya.
Na'am.
Na'am.
To, Allah ya saka alheri.
Amin.
Tambaya daga Alhaji Umaru Mai Wada Zaria. Ya ce, assalamu alaikum malam, game da aikin hajji. Anya ba kwa ganin da kaɗan da kaɗan za a wayi gari an bar sunnoni ko wajiban a al'amura ba? Ya ce zamanin manzo sallallahu alaihi wasallam babu jifa da daddare, yanzu ana yi. Shi kuma bayan zawali ya yi jifan shi, yanzu da safe ma ana yi.
Ana yi.
Yanzu kuma an ce kwana Muzdalifan ma a bari a kwana Amina.
Me za ku ce akan wannan? Jazakumullahu fil islam khaira.
To wannan kam wasu ne suke yi, ai duk abin da ya faɗa yin saɓanin sunnar Manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Amma kuma ai malamai ba su tsaya ba, suna raddi akan wannan.
Na'am.
Kuma maganar jifa da daddare, in kana nufin daren ranar da ake jifan, wannan kam a zamanin Manzon Allah an yi.
Na'am.
Amma ba za a yi jifa da daddare kafin gari ya waye ba. Misali, ranar sallah ba ka yi jifa da safe ba, za ka iya yi har da daddare. To amma ranar sallah da daddare ba za ka yi jifan ranar 11 ba. Ka ce bari in jifan gobe yau da daddare.
Na'am. Eh.
Ko irin kai lissafin irin lissafin Turawa, ai in 12 ta wuce na dare to an shiga gobe, sai ka ce bari in je in jifan gobe.
Mm. Ya shiga. Mm.
Wannan kam ya saba sunnan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Na'am.
Haka nan jifa da safe shi ma ya saba sunnan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya yi jifa ne ranar 11 da 12 da 13 bayan rana ta yi zawali. A ranar sallah ne kawai jifa da safe.
Na'am.
Kamar yadda Jabir bin Abdullahi ke cewa raman nabiyyu sallallahu alaihi wasallam jamratal aqabati yawman nahri duhan wa amma ba'du fa iza zalati shamsu.
Mm. Na'am.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sallan, wato abin yayi jifan jamarat ranar sallah da hantsi.
Na'am.
Amma sauran kwanakin sanda rana ta yi zawali lokacin azahar yayi.
Haka.
Har Abdullahi bin Umar yana cewa kunna natahayyanu fa iza zalati shamsu ramaina.
Mm.
Mun kasance muna zuwa wurin mu dan jira lokacin jifa yayi, in rana ta yi zawali ta dan karkata yamma sai mu je mu yi jifan mu. To in dai ba lalura ba, ba za a ce mutum ya je wani jifa saɓanin waɗannan lokutan ba. To wasu malamai suna ga yanzu kaman laluran ta kai ga za a iya yin jifa da safe, shi yasa wasu suke zuwa jifa da safe.
Mm. Eh. Mm.
Amma asalin jifa bayan azahar ake yi. Kuma muna kiran cewa idan dai tun da wannan laluran ta gushe, bai kamata yanzu a dinga turo wa mutane tsari daga hukumar alhazai ta ƙasar Saudiya cewa dole mu za mu je mu yi jifa da safe ko menene ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
Domin illan ta riga ta gushe, an faɗaɗa wurin jifan nan. Da wuri guda ɗaya ne ya dawo biyu, yanzu ya zama wuri biyar.
Mm.
Da mai ɗan ƙarami ne yanzu an faɗaɗa shi.
Mm.
Saboda haka laluran ta gushe. Amma a ce ga lokacin da shari'a ta ce a yi, kuma a ce dole mutane an tsara musu ko 'yan ƙasa kaza da kaza sai wannan lokacin za ku yi, wasu kuma sai a lokaci na gaba. To ko shakka babu, ko da za a yi tsarin a yi shi daga bayan gushewar rana zuwa har cikin dare lokacin jifa ne.
Haka.
Shikenan sai a yi sauƙin har dare za a iya zuwa a jefa. Amma ba daren wanda za ka yi gobe ba, ma'ana yau ba ka yi ba ka yi da daddare yau. To kaga an yi haka shi ma rangwame ne aka samu a abun nan a shari'a. To amma a zo abu an samu sauƙi kuma a zo ana tattakura mutane su je su yi jifa lokacin jifa bai yi ba.
Mm.
To a gaskiya mu ba ma tare da wannan abun nan ne.
Na'am.
Har ya zama na kuma idan baka je in lokacin jifan yayi wai sai a kukkulle ma hanyoyi, wata hanyar ba za ka bi ba, ya ce ai lokacin jifan ku ya shige, kuma alhalin bai azahar ba ta yi ba ko azahar kuka fita.
Mm. Mm. Subhanallah. Mm.
To gaskiya wannan tsarin akwai buƙatan a sake duba shi.
Na'am.
Idan da mutuwa a wurin jifa yana sa a yi hakan saboda lalura, to yanzu kuma an samu sauƙi.
Mm.
Yanzu ba a mutuwa a wurin jifa. Ko matsalan da aka samu waccar shekarar da ta wuce, ai a hanyar zuwa wurin jifan ne ba wai wurin jifan ba.
Wurin jifan ba.
To sai a faɗaɗa hanyoyin, a faɗaɗa su, a faɗaɗa su.
Na'am.
Kaga an fita daga wannan lalura insha Allah.
Haka. Sai dai ya kawo magana kuma kwana Muzdalifa har ila yau.
Kwana Muzdalifa sun wajibi ne.
Mm.
Maganar cewa ba za a kwana Muzdalifa ba a wuce, wani ne ya kawo wannan ra'ayin daga cikin malamai kuma ba a bi ra'ayinsa ba.
Na'am.
Alhazai suna kwana a Muzdalifa. Duk wanda bai kwana a Muzdalifa wannan ra'ayinsa ne ba doka ba ne.
Na'am. Na'am.
Saboda haka kwana a Muzdalifa yana nan, wani ne yake kawo shawaran a daina kwanan kuma ba a karɓi wannan shawaran tasa ba.
Na'am. Allah ya saka alheri.
Amin.
Assalamu alaikum. Mutum ne yana da mata biyu, sai ɗayan ta dinga kai gulmar ɗayan, abin da aka yi da wanda ba a yi ba duk ta faɗa mishi. Idan an ce mishi ka dinga bincikawa don ka ji magana ka tantance, sai ya ce duk mai kawo magana ai shi ne mai son zaman lafiya. Malam, haka ne?
Eh to wannan ai bai san makircin mata ba ne. Inda ya san makircin mata bai zai yarda da wannan ba.
Na'am.
Saboda haka mace kam in dai za ta kawo maka magana ka yadda za ta kawo maka abun da ba haka ba ne. Kuma za ta haɗa ka faɗa da matarka.
Na'am.
Kai za ta sa ka kori matarka ma ka sake ta.
Hmm.
Saboda haka kuskure ne.
Na'am.
Saboda haka dole ya zama kana taka tsantsan dangane da iyalinka.
Mm. Haka.
Kar ka yadda ka buɗe ƙofan da kowacce wannan ta kawo gulman wannan, wannan ta kawo gulman.
Mm.
Kar ka buɗe ƙofan kwata-kwata.
Na'am.
Kar ka yadda da wani abu da za a kawo maka sai abun da ka tabbatar cewa haka ne.
Na'am.
Amma in ka buɗe wannan ƙofan, to dole za ka kori ɗaya daga cikin matanka.
Subhanallah.
Saboda haka wannan ra'ayin nasa ba mai kyau ba, daidai ba ne ya ce wai ai wanda ta kawo magana ita take son zaman lafiya, wannan kuskure ne.
Na'am. Mm. Na'am.
Ai ya lazina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Idan wani ya kawo muku labari, ku tsaya ku tabbatar haka abun yake ko ba haka ba. An tusibu qauman bi jahalatin wa antum la wa fatusbihu ala ma fa'altum nadimin.
Fatasbihu. Na'am.
Saboda haka kar ku je ku ba abu baka san an yi shi ba, ka je ka cutar da wani, daga baya ka zo kai nadama.
Na'am.
Ka zo ka ɗauki hukunci kan matarka, ka mata kaca-kaca ko ka kore ta, daga ba abu ya bayyana ba haka ba ne, makirci ne irin na mata.
Haka. Subhanallah.
Inda Allah ta'ala ce inna kaida kunna azim, ku mata makircin ku mai girma ne.
Mm.
Kuma ya ce inna kaida shaytani kana da'ifa, makircin shaiɗan mai rauni ne.
Mm. Mm.
To kaga makircin mata fi na shaiɗan kenan girma.
Subhanallah.
To shi zaka yadda da wannan kishiya ta kawo gulman kishiyanta kuma ka ɗauka kai hukunci?
Wai.
Sai abun da ka tabbatar. Wanda haka wannan kuskure ne a halin da yake tafiyan nan, wannan bai san halin mata ba ne, shi yasa yake tafiya a haka.
Haka dai.
Wajibi ne ya gyara. Na'am.
Na'am. Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Wannan kuma tambayar tana cewa assalamu alaikum, kuma ba tambaya ba ce, malam, naƙudata tana jimawa, ko akwai wata addu'a da za a taimaka min da shi? Na gode.
To ban san wata addu'a ta musamman akan maganan wato naƙuda ba, amma dai ita addu'a ƙofar addu'a a buɗe take ai.
Mm.
Ki ta roƙon Allah ta'ala ya sa naƙudan ki ta zo miki da sauƙi. Rabbi yassir wala tu'assir, ki dinga cewa ya Allah ka sauƙaƙe kar ka tsananta.
Mm. Mm.
Rabbi yassir wala tu'assir, ki dinga istighfari kina la hawla wala quwwata illa billah.
Mm.
In lokacin naƙudan ki ya zo ki dinga hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Don ya zo a hadisi amanun min kulli khawfi, wato aminci ne daga dukkan wani abu da kike tsoro.
Na'am.
Wanda haka kina tsoron doguwar naƙuda, ki dinga cewa hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Cikin na'am. Mm.
In akwai wani abu da da a sha na magani ko na gargajiya ko na bature wanda zai sauƙaƙe haihuwan, to yana da kyau ki dinga amfani da wannan maganin.
Mm. Mm. Na'am.
Sannan kuma ki tsare kanki daga shan zaƙi a lokacin da kike cikin, ki rage zaƙi.
Na'am. Na'am.
Sannan kuma ki dinga shan wani magani wanda zai dinga fitar miki da wannan zaƙin kafin lokacin haihuwanki.
Na'am.
Kamar yanzu yaɗiya, idan aka ka kusan haihuwa ya saura ciki ya kai wata 6 misali, daga nan za ki fara amfani da yaɗiya, kina tafasa kina sha.
Haka. Eh. Mm. Na'am.
To za ki dinga fitsarar da wannan zaƙin, kina fitsarar da zaƙin.
Mm.
Lokacin da kika zo haihuwa sai ya zama babu wani matsala, haihuwanki ta zo cikin sauƙi.
Na'am.
Saboda abin da yake kawo doguwar naƙuda galibi shine zaƙin nan.
To.
Dun dole sai mace ta fidda shi kafin ta haihu. To in akwai zaƙi a cikinta bata cire shi ba da ba ta shan maganin fitar da zaƙin, to fa zai ta fita a hankali a hankali, shi yake kawo jinkirin haihuwa.
Na'am. Mm. Eh.
To amma in ta ɗauki mataki tun farko, tana rage zaƙin kuma tana shan maganin da zai dinga fitar mata da wannan zaƙin, to insha Allah in an zo haihuwan za a samu sauƙi da izinin Allah.
Na'am. Mm. Haka. Na'am.
Allah ya sa mu dace.
Allah ya sa dace. Amin. Allah ya saka alheri. Wannan kuma ya ce assalamu alaikum malam, na kasance mutum mai mantuwa musamman gefen ilimi, a taimaka min da addu'a, bisalam.
To Allah ya sa ka dinga riƙe karatu, kuma Ubangiji ta Allah ya ƙara maka fahimta.
Mm. Amin. Ba addu'a?
Ban san wata addu'a ta musamman ba akan maganan mantuwa, sai dai Sheikhul Islam Taimiyya idan ya manta da karatu ko karatu ya rikice masa, yana cewa Allahumma ya mu'allima Ibrahim allimni wa ya mufahhima Sulaimana fahimni, sai kuma ya tuna da karatu.
Haka. Eh. Na'am. Na'am. Allah sarki.
Amma kafin wannan yana yin istighfari 1000.
Wai
Idan matsala ta rikice masa sai ya aje, sai ya yi istighfari sau 1000, 1000, astaghfirullah astaghfirullah sau 1000, sannan sai ya ce Allahumma ya mu'allima Ibrahim allimni wa ya mufahhima Sulaimana fahimni.
dubu. To ka ji malam. Mm.
Ya Allah ne wanda ya ilmantar da Annabi Ibrahim, ka ilmantar da ni, ka bani ilimi.
Mm.
Ya Allah da wanda ka fahimtar da Annabi Sulaiman, ni ma ka fahimtar da ni wannan karatu.
Na'am.
So wannan mutum zai dinga yi don ya tina wani abu da da ya manta. To amma dai kai ta yin addu'a kuma na cewa kada Allah ya saka mantan ma.
Haka dai. Mm.
Wato karatun ya dinga zama, kuma ka dinga dagewa kana karatun, sannan kana maimaita karatun.
Zama haka.
Ba abun da yake hana karatu man ɓacewa kamar yawan maimaita shi yau da kullum.
Na'am.
Ka yi ka sake, ka yi ka yi ka sake, sai ya zama jini da tsoka a jikinka.
Haka dai.
Ba za ka dinga manta shi ba. Duk lokacin da magana ta zo a kansa zai zo maka, saboda yau da gobe kana yi ka mai da shi sana'a.
Na'am. Haka.
Amma in za ka yi ka jingine shi, to wata ran fa in ka neme shi zai ba da kai.
Sai bata haka dai.
Ba za ka same shi ba.
Allah sarki.
Allah ya samu dace.
Amin. Allah ya saka da alheri.
To wannan kuma ce, assalamu alaikum malam, don Allah a yi wa iyaye gargaɗi game da yin faɗa a gaban 'ya'yansu, na gode.
To wannan kan zai ɓata tarbiyya, wato uwa da uba su dinga faɗa kaca-kaca a gaban 'ya'yansu zai ɓata wa 'ya'yan tarbiyya ko shakka babu.
Haka dai.
Kuma 'ya'yan za su iya samun wata matsaya, ma'ana ko su goyi bayan baban ko su goyi bayan mahaifiyar ka, kaga abun zai zama ya dagule kenan.
Na'am.
Saboda haka kenan iyaye idan mutum zai wa matarsa faɗa to kar ya mata a gaban 'ya'yanta. Matuƙar faɗa ne mai tsanani, sai dai dan wani abu wanda ake son a gyara shi yanzu yanzu, a bai kamata ki haka ba ki kaza, wannan bai zai zama matsala ba.
Eh.
Amma faɗa na maimaita magana ta faɗa ka faɗa, kar ka yadda da wannan.
Mm. Eh.
Ita ma kuma uwar ta kiyaye a gaban 'ya'yanta, don an zo an mata faɗa kar ta, ko tana da gaskiya kar ta ce za ta yi zafi, saboda abun zai iya shafan tarbiyyar 'ya'yansu.
Hmm.
Na'am.
Na'am. To, assalamu alaikum malam, don Allah ku taimaka ku amsa tambaya ta, domin ina rubutawa ina turowa sau da yawa ba kwa amsawa. Ga tambaya ta kamar haka. Shin mutum zai iya amfani da tawul bayan wankan janaba, haila, biki da sauransu?
Wato ya goge jikinsa ba?
Mm.
To ya halatta, amma son samu da kar a yi. Don ya zo a hadisi manzo Allah sama ya yi wanka sai aka miƙa masa tawul ɗin, wani ƙyalle, sai ya mai da shi, sai ya dinga yarfe ruwa da hannunsa haka.
Mm. Na'am. To.
Bai yi amfani da tawul ɗin ba. To amma wannan baya nuna cewa haramun ne, ganin damansa ne kawai bai amfani da tawul ɗin ba. Amma ya halatta mutum ya goge jikinsa da tawul, amma da zai bari ɗin ya yarfe da hannunsa da ya fi akan gogewa da tawul ɗin.
Mm. Na'am.
Na'am.
Alhamdulillah. To wanda dai bai je an amsa tambayar shi ba, abin ne da yawa, ko dai ba a kawo kan tambayar ba, ko kuma wata tambayar an ga cewa an nanata irin wannan a fili da yawa, sai a ba da kafa ga sauran tambayoyi su samu shiga. Da haka a ƙara haƙuri, muna dai ci gaba da amsa tambayoyin ku, Allah ya karɓa mana. To ta baya ta gaba malam tana mai cewa, assalamu alaikum malam, a taimaka min, ina cikin takaici. Ina tare da mijina tsawon shekaru 23, 'ya'yanmu shida duk mata, kwatsam sai mini saki uku. Yaran suna can a ɗaki ba tare da kulawa ba, su tafi inda suka so bai damu ba. Malam, wace addu'a zan dinga yi don samun mafita cikin wannan kunci?
To farko dai tun da saki uku ne da ɗaya sau uku ba dama ki koma gidan mijinki. Kuma shi yasa mace idan ta riga ta yi 'ya'ya, ai ya kamata ta dinga haƙuri, ta sassauta wasu abubuwan ko don 'ya'yanta.
Haka dai.
Tun da an raba ki da 'ya'yankin nan an karya miki lagon rayuwarki gaba ɗaya, za ki shiga wani hali ko kin je kin auri wani miji daban, amma hankalinki yana kan 'ya'yan nan ne.
Gashi nan ma.
To saboda haka sai ki je sai ki dinga haƙuri, wani abun ki haƙura saboda 'ya'yan.
Haka dai.
Haka shi ma namiji zai sassauta wa mace saboda yaranta, saboda in uwar ta tafi fa shi ma kansa yana cikin damuwa. Yanzu haka shi ma yana cikin damuwan, ai ba ke kaɗai ba ce.
Sosai. Dole.
Saboda haka zai shiga cikin damuwa dangane da maganan 'ya'yansa. To sai a dinga haƙuri da wannan.
Na'am.
Yanzu sai ki ta addu'a Allah ya sanyaya miki abun nan zuciyarki.
Na'am.
Ki ta roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya tsare miki tarbiyyar 'ya'yanki, Allah ya sa ya auri wata mata wanda za ta riƙe waɗannan 'ya'yan kaman 'ya'yanta.
Na'am.
Kuma Allah ya ba su miji na gari. Domin idan aka tsare su a suka auri mazaje na gari shikenan an fita daga wannan damuwan. Saboda haka addu'a za ki ci gaba da yi, kowace irin addu'a da kowane irin yare, Allah ya taimaka ya tsare miki tarbiyyar 'ya'yanki kuma ya ba su miji na gari tunda dukkaninsu mata ne.
Na'am. Allah ya saka alkhairi.
Amin.
Daga Fadimatu Mubi ta ce, assalamu alaikum malam, menene ma'anar ya nuru? Shin ya halatta mutum ya yi tasbihi da shi? In ya halatta, ƙafa nawa za a karanta?
To An-Nur dai yana daga cikin sunayen Allah An-Nur, saboda Allahu nuru samawati wal ard. Allah shine hasken sammai da ƙasa. Saboda haka ya nuru ma'anansa ya Allah.
Na'am.
To amma ya nuru ba lafazi ne na zikiri ba, sai dai na addu'a.
Na'am. Na'am.
Ba za ka yi tinga cewa ya nuru, ya nuru, ya nuru kana zikiri kana lissafawa, balle har a ce kafa nawa ne.
Wato haske, ya haske.
Ya haske kana nufin ya Allah dai, ya Allah. Sai dai idan ka zo yin addu'a za ka cewa ya nuru nawwirni, ya Allah mai haske ka haskaka mini.
Na'am. Na'am.
Kaga wannan addu'an kawai ka ce ya Allah, ya Allah, ya Allah ka bani kaza.
Haka.
Ya Allah ka mini kaza. Kamar su irin su Allahumma, duk ma'anan su ya Allah ne.
Haka.
Allahumma ghafir, ya Allah ka gafarta mini. Zaka cewa ya nuru, ya nuru hdini, ya Allah, ya mai Allah mai haske, ka shiryar da ni. Amma ba za ka ɗauke shi a matsayin zikiri ba, don ba a zikiri da sunan Allah shi kaɗai ko a dinga kiran Allah. Shi yasa wanda suke zikiri suna ya Allah, ya Allah, kuskure ne. Ko mutum ya ta zikiri na Allah, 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 ba abin da ka faɗa. So da duk abin da ya zo a cikin sunna ko a Qur'ani na zikiri, to akwai yabo a cikinsa.
Haka dai.
In kai ta kiran sunan Allah shi kaɗai, ai ba yabonsa kai ba, sunansa kake kira.
Haka.
Amma in ka ce Allahu Akbar, kaga Allah mai girma. In ka ce subhanallah, tsarki ya tabbatar ma Allah. In ka ce la ilaha illallah, ba abun bauta da gaskiya sai Allah. In ka ce astaghfirullah, ina neman gafaran Ubangiji subhanahu wataala. La haula wala quwwata illa billah, babu dabara, babu ƙarfi a bisa ɗan Allah sai da taimakon Allah. Ko baka da ƙarfi wajen yin Allah da'a sai da taimakon sa, baka da dabara wajen kaucewa sabon Allah sai da taimakon Allah. To duk wani abu da za a sunan Allah shi kaɗai a dinga kiransa, a dinga kiransa, wani daga cikin zikiri na bidi'o'i wanda wasu suka zo da shi wanda bai zo a sunna ba. Saboda haka sai a kula da wannan.
Na'am. Allah ya saka alkhairi.
Amin.
To ga wata tambayar kuma malam. Assalamu alaikum malam, ina neman ƙarin bayani. Malam, na haɗu da wani ta social media, muna chatting da shi. Amma fa shi Kirista ne. Ƙarshe ya ce min zan aure shi. Sai na ce mishi addini na bai yarda da wannan ba, sai in zai musulunta. Sai ya taso daga North East zuwa North West, a wato nan kenan jita. Ba wanda ya sani, bai ma taɓa zuwa ba. Muna dai waya har Allah ya kawo shi wato inda take. Ya sake tambaya ta dai zan aure shi. Na sake mayar mishi da waccan amsa dai. Sai ya ce mini zai je ya faɗa wa mahaifiyarsa, tunda mahaifin shi dama ya mutu. Ya ce idan mahaifiyarsa ta yarda a ya musulunta, to shi kenan. Shi ne na ce to bari na tambaya a ƙara mana bayani. A idan mahaifiyarsa ta yarda ɗin, nima iyayena suka yarda, akwai wannan auren?
Akwai mana, inda ya musulunta kan kuma da gaske yake musuluncin nasa, ya halatta ki aure shi. Kamar mace ne mutum zai aure ta ba musulma ba, ya ce in ta musulunta zai aure ta, sai ta musulunta, ba dalilin da ya hana auren. Tunda yanzu addinin ku ya zama guda ɗaya. Amma matuƙar yana Kirista bai halatta ki aure shi ba. Don mace ba ta auren wanda ba musulmi ba. Musulmi ne zai iya auren ba nasariya ko ba yahudiya, Ahlul kitabi kenan. Amma ke mace ba wanda zaki aura sai musulmi. Idan har ya musulunta kuma musuluncin kika fahimci da gaske ne tsakaninsa da Allah ya musulunta, ya halatta ki aure shi. Ba dalilin da zai hana.
Na'am. To malam, Allah saka alkhairi. Za mu dakata a nan kasancewar a lokaci ya tunkaro yana mana dillin dillin. Ga wata doguwar tambaya na ina ganin idan Allah ya kai mu sati na gaba sai mu yaye kallabin shirin da ita. Jama'a masu sauraron mu da kallo, a za mu dakata a nan a madadin shi Malam Abubakar Mutara da ya amsa tambayoyinku da kuma gidan talabijin na Wisal Hausa TV da ya ɗauki nauyin wannan shiri. Ni Abdulkadir Isa Adam da na gabatar nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.